Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida. Kashi na 13. Wani kyakkyawan saurayi ne ya fito daga wajen shan iska cikin sauri yana tafiyarsa mai cike da aji. A yayin da bodyguard ɗinsa guda biyu suke bin sa a baya da sauri, ɗaya bodyguard ɗin ya ƙarasa ya buɗe mai motar sannan ya shiga. Wani ɗan wahalallen tsaki ya ja ya gyara zama ya rungume hannayen shi. Wajen minti 20 driving suka yi suka yi fakin a gaban wani haɗaɗɗen gida. Da sauri guard ɗin suka fita kafin ma su buɗe mai ƙofar, har ya buɗe da kanshi ya watsa musu harara ya wuce ya cikin gida ya buɗe ƙofa ya shiga. Babu kowa a haɗaɗɗen falon sai da ya ji adon falon ya ji adon black and white chairs, komin shi baƙi ne da fari, da alama kalar da ya fi so kenan musamman saboda aikinsa na law. Don shi international law ya karanta, sannan Allah ya ba shi ilimi da ɗaukaka, ya zamto ɗaya daga cikin manyan baristoci waɗanda sam ba sa faɗuwa idan suka karɓi shari'a, musamman ma a case mai zafi. Stairs ya hau da sauri yana atishawa har ya buɗe wani haɗaɗɗen ɗaki. Komai a cikin ɗakin da ya buɗe farar kala ne. Zama ya kan royal bed ɗin shi yana jin sanyi-sanyi har cikin kanshi. Hannun shi ya miƙa zai ɗau remote ɗin AC da ke kusa da filo, a take wayarsa ya ringing. Ɗaukar remote ɗin ya yi ya kashe AC da ke gaba ɗaya kafin ya ciro wayan shi daga aljihunsa. Ɗaura fuska ya ganin suna Hajiya Jasmine. Kamar zai yi kuka ya kara a kunne, bai ma jira me za ta ce ba ya ce, "Adda Jas. Ina nan fa wallahi, yanzu zan kira shi saboda shi fa na bar wajen shan iska na da gida." Daga ɗaya ɓangaren Hajiya Jasmine ta ce, "Ka yi yanzu haka Imad, ka yi yanzu nan, kar ka mai da mutane yan iska, ka kira shi yanzu na ce." Katse wayar yayi yana takune fuska sai ga kiran Dr. Mihra ya shigo kamar wanda aka ce dole, ya yi picking kiran. Ganin wayar na neman katsewa ya kai kunnen shi ya shiru ba tare da ya ce komai ba. Cikin kwantar da murya mutumin ya ce, "Yanzu fushi kake da kowa ko barista?" Shiru ya bai ce komai ba, hankali mutumin ya ce, "Haba, haba ƙusar yaƙi, duk wanda ya fara da kai ba zai ƙare lafiya ba. Yaro ɗan maman shi, to maza tashi ka ɗau rigar sanyi ka saka kaji. Kaji Mr. Rashin ji?" Da murmushi ya dan ya san cike da tsokana ya faɗa hakan. Ya daɗe har hannunsa cikin shagwaɓa kamar yaro mai fushi ya ce, "Dakto," ya ƙara maimaita. "Tashi ka saka rigarka yanzun nan. Ina sane da cewa ka je ka shiga ruwan fula sanyi. Ba ka da hankali ne?" Da sauri Imad ya ce, "Shi kenan doctor, na ji," ya faɗi yana sauka daga kan gadon. Ya ƙarasa gaban wani wardrobe da ke manne da bangon ɗakin. Yana kallon kan shi a ta mirror, jikin shi ya yi wani jajir, hancin shi ya yi sabida sanyi. Wani madani ya danna ƙofar wardrobe ɗin ya buɗe gaba ɗaya, ajiye wayan kan gadon ya ciro wani dark sweater mai shegen kauri ya saka. Ta mai mugun kyau ya ƙara fito da hasken fatar shi. Ɗaukan wayar ya yi maida kunnen shi Dr. Mehra ya ce, bai ma bar shi ya numfasa ba ya ce, "Ka saka?" Gyaɗa mai kai yayi ya ce, "Eh." Ya ce, "Yauwa ko kai fa, kaga yanzu sanyin zai ragu ai. Ka daina haka, ka daina wannan taurin kan, ka ji ko? Amma na san ba ka son iska da yawa, abu kaɗan mura yake saka ka, ya kamata ka dinga kula da rayuwarka. Ka ga sai sa kana ta sa ma ya ciwon kai, ka dawo Najeriya kawai hankalinsa zai fi kwanciya."
Imad kamar zai yi kuka ya ce, "Ya Sheikh ya ce in dawo Najeriya ko?" Dakto saurin tsare shi ya ce, "Haba Imam, kar haba Imad, kar ka ce haka mana, me yasa baka jin mutane ne?" Cikin muryar shi mai bala'in daɗi da taushi ya ce, "Gaskiya yanayin Najeriya bai min ba, me zan zo in yi muku? Gaskiya ba na son na dawo, don Allah ni ka ƙyale ni." Dr. Mehra bai ce mai uffan ba ya ci gaba da ƙunƙuni. "Haba Dakto, don Allah ka shawo kan ya Sheikh mana, kai fa babban amininsa ne.
Kuma yana jin shawarar ka, please ka gaya mai bana son na dawo nan. Cikin ɗan kakkausar murya doctor ya ce an ƙi a gaya masa kuma ba za mu ƙyale ka ba. Sai kuma ya shiru kafin ya ɗan sassautar da murya ya ce, haba sarkin yaƙi mai sunan Abba, ya fa kamata ka dawo, ka gama duk wani case ɗinka kuma sun yi missing ɗinka, baka tunanin amma ne, wato yana nufin Hajiya Sadika. Ka dawo gida don Allah ta ganka, ko da ita ma za ta ji daɗi a ranta. Na sani cewa Jasmine tana da nata family ɗin, kaga kai ne ya kamata ka zo kana kulawa da mahaifiyarku. Zan shirya ma komai, idan akwai jirgin da zai tashi gobe ka biyo ka dawo gida. Idan akwai, dan na san a nan cibiyar kuma da take akwai cases da yawa, kuma kana dawowa kaga sai mu nema maka mata kai aure abinka. Ko ya ka ce? Kwanciya ya kan gado ya ja bargo ya lulluɓa kansa tare da limshe idanunsa tsam, sannan ya gyara waya a kan kunnen shi ya ce, ni fa ka daina mun magana aure, ba na so. Wallahi idan shi za ka mun ba zan ma dawo ba. Me kuma aure? Na tabbata wannan haɗin baki ne. Hajiya Mama ita ta kawo maganar nan ko? Ka faɗa mata ni fa ban shirya aure ba. Ni ina zan kai wata mace kuma. Ni fa gaskiya ba na so ma kwata-kwata, ku daina in dai ba so kuke ku ɓata min aikina ba. Murmushi kawai Dr. Mera ya jin shirmansa. Oho, amma dai ko ba daɗe ko mu jima za ka yi aure, ko dukanmu muna mararin mu ga aurenka Imad, za ka haɗu da wacce kake so nan ba da daɗewa ba. Ka dubi Mufrad yanzu, baka tunanin yanzu shi ya girma, ko kai ma baka son riƙa kimanta ka ne? Wani shiru ya alamar maganar ma ta ishe shi, doctor ya ce, ka dai dawo goben please. Ya ce a'a, zan dawo amma ba gobe ba. Ya ce to jibi. Ya ce a'a, kawai ni dai ku bani nan da kwana 3. Ya ce shi kenan, Allah ya kai mu. Cikin mugun firgici Rufaida ta farka jin ta kafe waje guda, ko musulmin motsi ta kasa yi. Wani dishi-dishi take gani a idanunta a yayin da kanta yake juyawa cikin wani matsanancin zafi da ciwo, ga uwa uba yunwa da ya gama nakasa ta. Ganin inda take wanda bai yi kama da inda aka ajiye ta ɗazu ba ya sa ta tashi zaune a firgice tana kallon wajen. Tamkar bayan gida haka yake, babu gado babu kujeru, sannan da katako kawai aka zagaye shi. Dafe bangon katakon take ko da za ta iya leƙawa ta waje. Ɗigowar wani abu daga saman goshinta kamar ruwa ya sa ta ɗan yi ƙarfin halin aza ɗan yatsanta guda a saman goshinta ta ɗan lakato abin, sai cin karo ta yi da wani irin jini, da sauri ta ja da baya, inda santalela hannun mutum ya silalo ƙasa ya faɗo a jikinta. Wani irin ƙara ne ya kubuce mata cikin tsananin razana, duba gefen da za ta yi kenan ta ga Fatima kwance nashi-nashi a cikin jini, babu ƙafa da hannayenta, an jingine ta a saman katakon har an mata yankan rago. Yankar jiki ta yi ta faɗo ƙasa cikin matsanancin tashin hankali, ta buga wata irin kafurar ƙara mai haɗe da ihu, nan take ta zame ta faɗi ƙasa kwance sumammiya. Minti 5 mai kyau ba ta yi ba ta ji ana jan ta waje da ƙarfi cikin sauri, da ƙyar ma ta iya binciko kanta daga suman, ta buɗe idanunta, jin maganganunsu take yi sama-sama da yadda suke ta kwashewa da mahaukaciyar dariya suna faman bidiri. Alhaji Bature ne a gaba yana jin Rufaidar da kansa yana faɗawa mugwayen yadda ya kashe Fatima saboda ta ci amanarsa. Bakinsa har tara yawun kwaɗayi yake, yau miyar taushe za a yi masa da naman cinyoyinta. Wani irin sheƙewa da dariyarsu kawai suke yi tamkar ba mutane ba. Ɗayan ya ce boss, me yasa ba a cire kanta ba, ko an fasa datsawa ne? Ya ce a'a tare da sake wata muguwar murmushi ya juyo yana kallon Rufaida. Ta tukunna mu je backyard za ku ga yadda za a yi da shi, muna so mu koya wa wannan shegiyar darasi ne. Wani ihu suka kaure da shi suna ce mai sai oga.
Sannan Rufaida ta dawo cikin hankalinta sosai don dariya da ihun nasu ma kawai ya isa ya jefa ka cikin wani mummunan hali. Har gaban wani ƙaton waje da ke bayan gidan suka je suka isar da ƙeyar wuya. Ya jefa ta ƙasa ya biya kwaso ta ya damƙe gashin kanta tana da ya gurfanar da ita a rusune. Hawaye ne kawai suke saukowa daga cikin idanunta don hatta ƙarfin yin ihu ko magana ta kasa samun shi a tattare da ita. A da kawai take Allah ya yi gaggawan ɗaukar ranta in hakan shi ya fi mata alheri, don kuwa tabbas ta cire rai ga rayuwa. Wasu manya-manyan fatanyoyi ne da gatura ta gani ƙattun mazaje sun ɗauko. Ƙirjinta kamar zai tarwatse da matsanancin tsoro. Ta gama bari cewa lokacinta mai ita ma ya zo, hala tun da ya kashe Fatima ita ma hakan za a yi mata. Wani irin kuka ta ƙara ɓarkewa da shi tana jujjuya kanta cikin baƙar ɗimauta mai nuna tsantsar rikicewar yanayin da zuciyarta ke ciki. Banda Allah babu abin da zuciyarta yake kira. Gaba ɗaya ta rasa inda za ta aje kanta. Wani irin matsanancin rawa jikinta yake yi kawai tana gurfane ne, amma ita kanta ba ta san wani irin kalan nau'in gushewa hankalinta ya yi ba. Wani irin ƙarfi ake sauke dukan guduma a gabanta, sanda ta razana ta yi tambul ta ja da baya. Ƙara binciko ta yayi ya tursasa ya sa ta a gaba. Tana kallon abin da suke yi da alama rami suke haƙa a gabanta. Ɗan ƙaramin haƙa aka yi wanda tabbas ka san binne abu za a yi, sai dai ba ta san me za a binne ba. Shin sauran ragowar jikin gawar Fatima ne ko ita? Cikin wannan tunanin ta ƙara zautar da kanta. Da ɗan faɗi suka haƙa ramin da ke ba su yi shi ya yi zurfi ba. Suna kammalawa Alhaji Bature ya juyo ya kalle ta ya ce, "Kin kalli wannan shi ne makomar wanda ya ci amanata." Yana kaiwa nan ya juya yana mai nuni da gangar jikin Fatima. "Kin san wannan matar?" Rufaida da ke cikin tsananin ɗumauta da kanta kawai ta idan ba za ta iya furta kalma ko ɗaya ba. Wani dariya ya fashe da shi ya ce, "Tun tana 'yar shekara 5 na samo ta, iyayenta ne suka ban ita da hannunsu a kyauta don in ba su kuɗi. Ni kuma na yi mata adalci na maida ta 'yata, shi ne ita kuma yau za ta saka min da cin amana. Kin saka na kashe 'yata, azaba mai tsanani zan miki, sannan in fanshi ladan aurena kafin in jefa ki a rayuwar da tafi dacewa da ke." Wani ƙarfin numfashi ne ya kubce mata hankali tana hawaye ta ce, "Da Allah ka yi haƙuri, ka ji tsoron Allah ka ƙyale ni." Bai ma kula ta bai juya kansa saboda tabbas yanayinta akwai ban tausayi. Gata ba ta da lafiya, ba ta da wani ƙarfi, gata cikin tsoro, gaba ɗayanta a rikice take, babu ma alamar hankali a tattara da ita. Ya kalli sauran 'yan daban sa fuskarsa a ɗaure ya ce, "Ku je ku kawo wannan munafukar, ku miƙo min ita." Nan da nan suka ɗauko gawar Fatima wanda take nan daga kafaɗa sai jiki babu hannu da ƙafa, jininta ne ko a ina ya barbazu. Hannun shi ya miƙa aka miƙo masa ƙatoton guduma da ke hannun ɗayan. A yayin da sauran biyun suka je suka ɗauko akwatin gawar da ya umarce su su ɗauko. Juyowa ya kalle ta ganin kanta a sunkuye tana ta kuka, irin kukan nan na shiga uku, kukan sallamewa da rashin samun mafita. Sawaye aka baje masa kan Fatima sannan ya ɗaga rodin sama ya buga gudumar a kai. Sai da kan ya faffashe a take Rufaida ta yanke jikinta ta faɗi, don ko mutum mai sauran hankali ba zai iya jure kallon abin da take gani ba. Ɗibarta suka yi suka cusa ta a cikin akwatin gawan, nan da nan ya umarce su da cewa su bar ta a nan har sai ya je ya gama sauran deals ɗinsa ya dawo. Musamman yau ya ware rana ma Rufaida ita kaɗai. Yau ne ranar da zai wulaƙanta ta ya yi yadda yake so da jikinta sannan ya mata azabar da har a gaban Allah sai ta ji shakka da tsoron nuna shi, wa iyazu billah. Da ya yi niyyar kashe ta ne amma sai ya fasa ganin yarintarta za ta iya jawo masa kasuwa saboda ya lura tana da zurfin ciki da wayo.
A hakan ma ba ƙaramin buri ya ɗora a kanta ba. Don haka daga wannan satin shi kaɗai zai dinga kusantuwa da ita. Idan ya ga ta buɗe sosai yadda za ta iya ɗaukar kowane namiji, sai ya ba da ma'aikatansa su yi abin da suke so da ita har ta rayu, daga nan sai ya jefa ta cikin kasuwancinsa. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku, nake ce muku ku sha ruwa lafiya. Bisalam, mu kwana lafiya.